Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa kamar da kuka sani, sunana Sida Ahmad keke nan ku fata alkhairi. Ai wa darasin mana yau shine na kama na wani application da zai baka dama ka mallaki gig sama da 1000 a cikin wayarka. A amfanin waɗannan application ɗin, ko in ce ire-iren waɗannan application ɗin, shine su baka gig mai adadin da baka taɓa tunani ba, wanda ko da ce asalin wayarka ma kafin ka samu irin wannan gig ɗin zaka daidai, saboda haka wani lokacin wayar ma tana zuwa da 32 ne ko kuma 64 ko kuma 128. Idan ka sai babba ne na ganta ta zo da 256. To amma mafi yawanci zaga wayoyin namu, ko da ce ka ɗora wani hoto ko bidiyo, zaga wayar ta cika, saboda dukkan waɗansu abubuwa da muke amfani da shi a cikin wayar, misali chatting ne a WhatsApp ko kuma a Telegram ko kuma wani abu da muke yi, yana shinye mana storage ɗin kan wayar. Zaga wani lokacin kana buƙatar wani hoton ko bidiyo ɗin, amma zaga ta dole ka deleting ɗin waɗannan abubuwa. Da zarar ka mallaki wannan application ɗin, zai baka dama ka ɗora dukkan waɗansu abubuwa da kai buƙata na hoto ko na bidiyo a cikin wannan application ɗin. Bayan nan, ko da ce misali ka canja waya, kada ƙara ɗauko application ɗin. Dama asali kafin ka amfani da application ɗin sai ka yi creating account, ka sa Gmail ɗinka da password. Da zarar ka ƙara sa wannan Gmail ɗin da password ɗin, zaka dawo da dukkan waɗansu abubuwa ka ɗora a cikin wannan application. Bayan nan, ko da ce misali kana da hotuna da yawan gaske wanda kana tunanin ta zaka ɗora su a cikin wannan application ɗin, saboda zaka ɗaya bayan ɗaya za su hau a cikin application. Akwai wanda aka iya saita automatic, duk wani hoto da ka ɗora, tsoho ne ko sabo, da yake akan wayarka zai na hawa kan application ɗin automatic, ko kuma bidiyon ko kuma document ɗin ko file ɗin. Bayan nan, amfanin application ɗin na biyu shine zaka iya amfani da wannan application ɗin ka ɗora wani file mai nauyin gaske ko wani bidiyo, ko da ce film ne ko wani movies ko series, aka yi ɗora shi akan application ɗin. Bayan nan zai baka link ɗin da ka amfani da shi. Misali idan akwai wani a nesa wanda kake buƙata ka tura ya amfani da wannan bidiyon ko kuma wannan document ɗin, da zarar na wannan link ɗin shine zai amfani da wannan bidiyon, ko in ce download wannan bidiyon akan wayar. Za ga wani lokacin ko da ce kana amfani da WhatsApp, idan kana so ka tura wani bidiyo, zai baka dama ka tura bidiyo mai nauyi ba. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ta wani alama subscribe, sannan kamar like, sannan ka tura abokananka duka ne suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Da farko za a je muku link na application ne. Idan a YouTube kake kallon bidiyon, wajen description da wajen comment za ga na ci ga link na application din, sai ka taba ka ɗauko application din. Idan kuma Facebook ne, ka duba sama da kuma cikin comment za ga na ajiye link na application din. Kuma in ka taba za ka download na application din. Bayan ka ɗauko application din, kawai sai ka taba ka buɗe application din kamar haka. Bayan nan sai ka taba agree ɗin nan. Bayan ka taba agree, sai ka jira zai buɗe ma. Bayan nan a cikin nan za ga wani rubutu "Agree to our privacy policy" na ƙasa, sai ka ɗan cike gurin gan shi, sai ka ɗan cike alamar. Bayan nan za a "Continue with Google" ɗin nan. Bayan nan sai ka taɓa. Kana taɓawa zai baka dama ka buɗe da Gmail ɗin ka. Da akwai Gmail akan wayar ka, za ga ya nuno ma, sai ka taɓa. Idan da yawa ne Gmail ɗin, sai ka zaɓi wanda yake so ka buɗe da shi. Kuma babu Gmail ɗin da kake so ka buɗe application da shi, sai ka taɓa "Add another account" ɗin, sai ka sa Gmail ɗinka. Nan kawai misali sai ka taɓa kan Gmail ɗin ko kuma ka create account ɗin. Bayan ya nuno ma nan, za ga baka dama kan cewa idan kana so automatic yana ɗora ma wannan bidiyon da yake akan wayarka, ko kuma ya ɗora ma bidiyon da suke akan wayarka da hotunan da haka. Ko da ce misali an ka tura sabon bidiyo a wayarka ko kuma sabon hoto, automatic wannan application ɗin zai na ɗora ma akan application ɗin. Kawai sai ka taɓa, sai ka bashi a nan, ka ba su a kunne kunne. Idan kuma baka so, kawai sai ka shi gurare biyun nan. To normal yadda za ka tafi shine ka bashi a kunne. Bayan sai ka taɓa complete ɗin. Kana taɓa za ga nuna nan, sai ka taɓa "Got it" ɗin nan haka. Bayan sai ka taɓa allow. Kana taɓa allow, za ga nuna ma talla. Misali idan kana buƙatar wani features da yake a cikin application ɗin, sai ka siya premium. To amma mu normal free za mu yi amfani da shi. A can sama za ga an rubuta skip, to sai ka taɓa skip ɗin haka. Bayan ka taɓa skip ɗin, za ga application ɗin ya buɗe ma haka. Haka shine yadda kan fuska application ɗin take. Yanzu misali a gurguje yadda aka yi amfani da wannan application ɗin shine a nan za ga faɗa ma adadin abubuwan da ya baka free da kuma abubuwan da ka yi amfani da shi a nan. Bayan nan a ƙasan nan za ga photos, za ga video, za ga document, za ga music, dukkan abubuwan da ka ɗora kan application ɗin zai na lissafa ma a nan. Sannan za ga storage ɗin a nan yana tafiya. To a nan ƙasa za ga alamar file da alamar image da alamar video da kuma alamar share. Misali idan kana so ka ɗora wani file ko kuma wanda ka ɗora a nan, sai ka taɓa alamar file ɗin a nan, za ka gan shi folder haka. Idan kuma hoto ne shi ma ne sai ka taɓa haka. Idan kuma bidiyo ne shi ma sai ka taɓa. Idan kuma shi alamar share ne shi ma ne sai ka taɓa. Idan kana so ka ɗora wani abu a cikin wannan application ɗin, kawai sai ka taɓa, za ga wata alamar plus a nan, za ka ganta wata baka, sai ka taɓa gurin haka. Bayan ka taɓa shi, application zai tambaye ka kan cewa me kake so ka ɗora a cikin wannan application ɗin. Misali akwai photos, akwai videos, akwai document.
To anan sai ka zaɓa abin da yake so ka ɗora kan application ɗin. Misali, idan hoto ne, sai ka taɓa kan hoton haka. Bayan nan za ga dukkanin hotunan naka da suke a cikin wayarka sun fito haka. Bayan nan sai ka zaɓi wanda kake so ka ɗora cikin wannan application ɗin. Misali, sai ka taɓa haka. Bayan ka taɓa, za ga upload ɗin nan. Bayan nan sai ka taɓa shi haka. Bayan ka taɓa, za ga anan ya fara uploading ɗin wannan bidiyon naka. Idan automatic kake so ya tafi ma ko kuma ya ɗora ma wannan hotunan, kawai sai ka taɓa wajen alamar image ɗin haka. Bayan nan za ga yana back off anan. Dan kuma baka so ma back off ɗin, suka taɓa sai ka tsaye da shi haka. To anan za ga dukkanin hotunan da ka zaɓa wanda zai ɗora ma akan wannan application ɗin. To shi wannan application ɗin zai ɗora ma hotuna da kuma bidiyoyi adadin wanda yake buƙata. Bayan nan ko da ce misali ka canja waya, kana sa Gmail ɗin da ka buɗe da shi asali, zai dawo ma da wannan bidiyon. Anan dukkanin waɗannan bidiyon zai na ɗora masu, ko in ce zai ɗora masu akan wannan application ɗin. Don kuma misali kana so ka ɗora wani file ko document ko wani bidiyo mai nauyin gaske zuwa wani abokinka wanda baka kusa, misali yana wani garin ko kuma yana wata ƙasa, ka taɓa wajen alamar share ɗin can a can ƙasa kenan inda muka fara taɓawa, sai ka taɓa haka. Bayan ka taɓa, za ka select file to share ɗin nan. Bayan sai ka taɓa haka. Bayan zai nuna duka wani file da yake akan wayar ka, ko da ce bidiyo ne. To anan kawai sai ka zaɓa haka. Bayan ka zaɓa, sai ka taɓa share ɗin haka. Automatic, ba tare da ya ƙara downloading ɗin wannan bidiyon akan application ɗin ba, kawai za ga ya nuno ma. Bayan ya nuno ma, za ga inda ga ya nuno ma alaman ta inda kake so ka tura. Misali idan ta Facebook ne, idan ta WhatsApp ne, idan kuma ta Messenger ne, idan kuma ta email ne, shi ma ne za ga ya nuno ma. Idan kuma misali ta wani abin ne kake so ka tura mai link ɗin directly, yana taɓa link ɗin wannan abin da ka zaɓa ka tura masa shi kaɗai, yana taɓa shi ne zai bai dama ya download ɗin shi a cikin wayar ko kuma ya ga abin da ka tura masa. Anan za ga copy link ɗin, sai ka taɓa, sai ka je ka tura masa inda kake buƙata. Bayan za ga got it ɗin nan, bayan sai ka taɓa. To wannan hanya ce za ta baka dama ka mallaki wannan application ɗin, za ka yi amfani da wannan application ɗin ka ɗora dukkan waɗansu abubuwan ka wanda ba su taɓa bata ba har abada, sai idan ka so ka delete na abin da yake buƙata na hoto ko na bidiyo kuma na document ɗin. Amma idan akwai wani application ko baka delete ɗin ko ba, babu abin da zai ƙara bata a cikin wayar ka na bidiyo ko na hoto kuma document. Zarar ka canza sabon waya, kana ɗauko wannan application ɗin, sai ka sa account ɗinka na Gmail ɗin da ka fara sawa. Bayan nan zai baka dama ya nuno ma duka abin da ka ɗora. Bayan nan sai ka taɓa kai download application akan wayar. Misali in ka canza sabon waya, kana so ka sauke application ɗin ko kuma ka sauke bidiyon akan wayar, kawai sai ka taɓa abin haka. Bayan ka taɓa abin ya buɗe ma, za ga anan akwai alamar download ɗin nan. Bayan sai ka taɓa alamar download. Bayan za ga download to local ɗin nan. Bayan sai ka taɓa. Bayan nan zai nuna kan storage ɗin kan wayar ka, sai ka nemo folder da kake so kai saving ɗin wannan bidiyon ko kuma hoton ko kuma abin da yake buƙata ɗin. Bayan sai ka taɓa confirm haka. Taɓa confirm, automatic zai sauke ma wannan bidiyo. Idan ma marking ne, zaka iya marking ɗin bidiyoyin ko hotuna a lokaci ɗaya gaba ɗaya. To wannan application yana da matuƙar amfani, ya kamata a ce mun mallake shi saboda ganin cewa sauƙa mana mun ajiye dukkan waɗansu bidiyoyin mu ko hotunan mu ko kuma waɗansu document ko da ce mun canja waya. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma da share. Nagode.
Ga waɗanda suke so san da asalin application da ya kamata a ce sun fara sana'a sayar data, ga wani application mai suna KK Tech Data. Wani application an ƙawata yi na ganin cewa ka yi sana'a sayar data, data mafi araha da kuma recharge card, da kuma wani lokacin za ga je sayan kati daga bankin ka, ka yi mistake ka siyo wannan katin da yawa, sannan kuma ka rasa yadda ka yi da wannan kuɗin da yake a cikin layin ka. Da zarar ka ziyarci wannan application ɗin, zai baka dama ka canja wannan kuɗin na layin ka zuwa bankin ka. Sannan da dukkan waɗansu abubuwa, abin da ya danganci NEPA bill da kuma cable subscription. Wannan cable subscription ɗin, abin da ya danganci Go TV, DSTV da sauran wannan application.